الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، أنقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شابير قوة سفر hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da a 20 ga watan 8 shekara 2024, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi lida'awatil Mursalina wa Aqibati Zalika, ma'ana uslubi na mujrimai masu fada da addini, da yadda wato suke fito na fito da shi, da yadda daga ƙarshe take kayawa tsakanin annabawa ɗin da waɗanda suka fito na fito da su. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu kyakkyawan wato ƙarshe, Allah ya sa mu gama da ainihin wato duniya lafiya. A wanda suke da littafi a hannunsu su duba, za su ga shafi na nawa ne? 188 ko? Za mu tashi majalisi na 61 ko? Majalisi na 61 za mu tashi. A majalisi na 61 ko? A malam yake cewa al-uslubus samidu. Malam ya kawo ababe guda kusan tara a jere, wa'annan ababe guda tara sun haifi ƙarƙashin al-ifsadu fil ardi. Ɗazun nan nake gani wani ɗan Najeriya a nan ya je ya ɗauki koken ya shiga Saudiya da ita. Billahi allazi la ilaha illa huwa suka kama shi. Wa'annan ayoyin suka dawo, inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna fil ardi wa yas'una fil ardi fasadan wa la tusidu fil ardi ba'da islahiha. Wala malan kawai suka kaddame da hukuncin kisa, ba magana bata lokaci, suka sauke mai kai. Shikenan kawai, ba wani an je kotu, an je kotu, a kotu ne aka tabbatar da cewa eh lallai sun kama shi da laifin ya shiga musu ƙasa da koken. Wadda tun da su a gurin su shigan musu ƙasa da koken ɓata ƙasa ne, ba wani ɓata lokaci da za su yi. An je kotu ya tabbata kayi e kayi, to kai bara a zo kawai a sauke maka kai. Kawai haka suka yi. Kuma wallahi kowaye suka kama ƙasa haka za su yi. Duk inda babu doka wallahi ba yadda za a yi mutane su zauna lafiya. Ka gani? To sai yan mun je ƙarshe kaji. A abu na biyu a ƙarƙashin wannan shine malam ya kawo farko akwai munafukai, akwai yahudu, sannan na uku malam ya kawo al-ifsadu fil ardi, ɓata ƙasa bai zamanto sai idan an gyara ta. Na huɗu, mujrimai suna yin ɓanna a cikin ƙasa ba sa gyara ta. Na biyar, al-mufsiduna lahum sabilun, maɓannata suna da nasu hanyoyin. Na shida, al-ifsadu fil ardi la yakunu, ɓanna a bayan ƙasa bai kasancewa sai bayan mutum ya bijire ya juya baya. Sannan na takwas, maɓannata makomarsu zuwa ga watsewa da kuma hasara da taɓewa. Na tara shine malam ya kawo cewa yana daga cikin ifsadi a doron ƙasa shirka da Allah, sannan da kafirce ma Allah, da kange mutane daga tafarkin Allah, Musa ayoyin Allah, sannan aikata manya-manyan laifuffuka. Yanzu nan nake gani ina shigowa nan daidai lokacin da za a sallar magariba ake turo mu yarinya ce yar karama ba ta da lafiya, babanta ya ɗauke ta ya kai ta kemis don mai kemis ya ba ta magani. Mai kemis ɗin ko yana da gurin da yake ɗan admitin ɗin mutane ne, ya ce bari ya kwantar da yarinya ƙarama. Kawai in faɗa maku ya faki iyayen kafin ka ankara. Ɗan wannan damar da ya samu ya amfani da yarinya ta gaba da baya.
Yanzu da nake gani likita ya kashe yarinyar bayan da ya riga amfani da ita, jini ya riga ya barke, kuma da ya tashi sai amfani da yarinyar ta gaba da baya. Saboda haka in an dukar da yarinyar ta baya ana hango hanjin cikinta, in an duba ta gabanta ana hango hanjin cikinta. Ta mutane an faɗa muku cewa haka Allah ya raga ma mutane yanzu wanda bai da wannan imanin. Yanzu nan ina gab da za mu shigo sallar magariban na wanda ya turo min daga rahoton abin da ya faru, kuma a nan Kano ne fa. Kakka ɗauka wa ma qawmi lutin minkum bi bai, kakka ɗauka cewa wai ko abin yana da nisa fa. To abin da zaka dinga kaddarawa, ya zaka ji a ci inda a ci yakka ce kawai ka kai ta gurin wani ya duba ta bata da lafiya, ya dan faki idan ka kafin ka je ka dawo, ka zo ka samu ya keta irin wannan haddinta, wanda daga ƙarshe ya kai ga yarinyar ma gaba ɗaya ma an rasa ta. Kuma da yake muna rayuwa, astaghfirullah alazim, a wata irin ƙasa, ai maganan ma wai ka tsaya Najeriya wai ka wa mutane bayanin wai ana zalunci, bata lokaci kake. Tahsilul hasil ne, abin da yake tabbatacce ne kawai zaka tabbatar da shi. Duk ɗan Najeriya yanzu bai buƙatar wai sai ka mai karatu cewa wai ana zaluntar mutane. Ko akwai wanda ke buƙatar wannan? Ba mai buƙatar wannan. Ba wanda ke buƙatar wannan. To shine malam yake cewa idan wannan abin bai yiwu ba, to sai su laɓe zuwa ga wani uslubi, shine na takwas, shine tawalli ba'dihim ba'dan, sashen su sai jibinci sashi wajen aikin bannar. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd, wa'inda suke kafire ne sashen su yana son sashi. Shi yasa Allah ya ce illa taf'aluhu, in ku ba ku zama haka ba, takun fitnatun fil ardi, sai kun ga banna a doron ƙasa, wa fasadun kabir, sannan sai fitina ta kasance, sannan sai fasadi babba ya faru, in ji Allah subhanahu wa ta'ala a doron ƙasa. Wa ƙala ta'ala, Allah ya ce wa inna zalimina ba'duhum awliya'u ba'd, zalimai sashen su yana son sashi. Shi yasa kaga wani gurin Allah ya ce wal munafiquna wal munafiqatu ba'duhum awliya'u ba'd, munafikai sashen su yana son wa sashi. Da haka sai malam ya ce fal kufru millatun wahida, shi kafirci tafarki ne ƙwaya ɗaya. Za ka iya ganin mutane mabambanta a abin nan, amma lokacin da duk wani interest ya taso na yakar addini to suna iya haɗuwa. Wal mujrimuna, mujrimai kuma ma ikhtilafi, da haka kana iya fassara mujrimai shine daga cikin ma'anarsa bayan masu manya-manyan laifuffuka shine masu kunnen ƙashi. Asnafuhum wa ajnasuhum, sinfinsu da jinsinsu, laisa lahum dinun, ba su da addini, siwal hifaz, face tsarewa, ala shahawatihim, akan sha'awarsu, wa masalihihim ad-dunyawiyya, da kuma maslaharsu ta duniya kawai. Fala garabata, babu mamaki, an yakuna dinul haqqi alladhi ja'at bihi ar-rusul, addinin da annabawa na gaskiya suka zo da shi ya zamanto huwa aduhumul mushtarak, shine makiyinsu da suna iya haɗuwa su musharaka wajen faɗa da shi. Duk wani ɗan duniya wanda lahira ba ta gabansa, wallahi ganin yake ba abin da ya zama mai matsala wajen ya miƙe ƙafa irin addini, ko kuwa? Eh, shi yasa za ku ga abubuwa yanzu da suke tasowa a social media, in suka taso, farkon waɗanda ake fara tunanin ya kamata a attacking ɗinsu su ne malaman addini. Ba haka ba ne? Farkon waɗanda za a bari a yi iskaɗin muru'arsu da mutuncinsu shine a zubar da mutuncin malamai. Mu kuma mun ce malamai za su dawo ba su da mutunci da kima ne in an daina addini. In dai ka yadda za a ci gaba da addini, to dole ya zamanto a gurin mai addini wanda za su karantar da shi addinin suna da kima irin shi. Amma mun ka ba ruwanka da addini, ka fata harkar addini, shikenan. A to ƙasar da aka waye gari, malam, mutane suna jiran Turji ya aiko musu da kuɗi. Eh, to me kuma ya rage? Eh, kawai an riga an waye gari a ƙasar nan mai kuɗi shi ke da mutunci. Shi yasa zaka ga ko ɓannan nan da ake da sunan gwamnati, yaushe mutane za su bari bayan ku da kanku mutane sun riga sun yanke ba wani mai mutunci a cikinsu sai mai kuɗi, ko kuwa? Eh, to shine malam sai yake cewa bal la garabata, babu mamaki, an Yu'ina ba'duhum ba'dan, sashi ma taimaki sashi akan wannan. Wa yatanazal, sashi yakan sauka akan wani matsayi akan sashi, fi sabili muwajahati hadal adu, a hanyar fuskantar wannan wanda suke ganin makiyinsu shine babba, shine addinin musulunci. Sai malam yake cewa allazi yuhaddidu, wanda yake tsoratar da masalihahum, maslaharsu, wa yahulu bainahum wa bain shahawatihim ad-daniya, wanda yake kangewa tsakaninsu da sha'awarsu wacce take ta kaskanci. Wa hum, su ɗin nan, alama bainahum min khilafatin, bayan abin da ke tsakaninsu na saɓani, wa sira'in, da ɗauki ba daɗi, alal masalihi ka katlatan wahida, akan maslaharsu lokaci ɗaya, kuma suna iya zuwa su haɗu ko da akwai rigima da sira tsakaninsu. Yanzu ka je ka duba asalin yanzu tashin bama-bamai da ake yi, kafin a fara shi da sunan cewa an takure musulmi, ku je ku duba a wasu ƙasashe a inda yake kiristoci ne isu isu, an samu rigima tsakanin su wa'innan su kai wa'innan wa hari. Ko yanzu ai ba cikakken shiri ake ba tsakanin Bayahudi da Kirista. Ko a ƙadiyyar nan ta Falastinu ai za ka fahimci haka ai ko ta. Amma idan musulunci ne, to suna iya haɗuwa duk su ajiye rigimar da ke tsakaninsu, su dawo su tunkaruwa, su tunkari musuluncin ba don sun yadda da musuluncin ba. Wannan dalilin yasa kaga Allah ya faɗa mana cewa wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To shine sai malam yake cewa idza kanatil ma'araka, in wato ɗauki ba daɗi ta kasance ma addinin Allah azza wa jalla, tare da addinin Allah ne, mumassilan fi risalati da'ina ilaihi, wato tana wakilta a cikin risalar wanda yake kira zuwa gare shi, wa atba'ihim, da mabiyansu, min almu'mini, daga cikin mu'mini. Wa audahu misalin ala zalika, malam ya ce mafi fitowar misali fili qarar akan wannan, ma hasala yawmal ahzabi, abin da ya faru ranar yaƙin Gwalalo. Allah ya saukar da ita suratul Ahzab, wanda mun san Ahzab ƙungiyoyi ne, jam'in sa ne, min tajammu'u quwwal kuffari wa shirki ana zaka, na haɗuwar ƙarfin kafirai da shirka a wancan lokacin, min yahud, na Yahudawa, wa humur ra'asul mudabbir, su ne shugabannin da suke jujjuya al'amara, wal mushrikin al mauturina, da mushrikai. Idan an ce al mautur shine wato man qutil lahu qaribun, wanda aka kashe masa dan uwa, wala qudrata lahu ala akhadhi sa'arihi, ba shi da iko ɗaukan fansan ɗan uwansa da aka kashe. Tunda an san an yi yaƙin Badar ko an yi wasu yaƙe-yaƙe, to kuma ba su ji da daɗi ba. To wanda da aka kashe mai ɗan uwa a wani yaƙin da kuma yana ganin ba zai iya ramawa ba, to sai ya zo ya haɗu da wa'annan, ya shiga rigimar, yana ganin bari ya haɗa kai da su, ai su ya ɗauke fansa. Min Quraishin fi Makkata, da mushrikan da ke Makka, wa man haulaha, da wa'inda ke gefenta, wal a'rabu al murtaziqa, kai da Larabawa. Al murtaziqa shine man yuharibu fil jayshi tama'an fil mukafa'ati al madiyya, wanda za a ɗauko shi a matsayin sojan haya, a matsayin za a yi aiki kaza, in an gama kana da albashi wa kaza, ba shi ba ne sojan haya? To shine sojan haya. Kaga an haɗo da waɗanda sun zo ɗaukan fansa, an kashe wasu ‘yan uwansu a wasu yaƙoƙi, sun rasa yadda za su rama, da sojojin haya min ƙabilati Gatfan, na ƙabilar Gatfan, wa gairi ha, da waninta, wal munafiqina fi dakhili, ga kuma munafikai cikin gida. Yasa annaba da zai fita Uhudu da mutum 1000, haka Abdullahi bin Ubay bin Salul ya san yadda ya fa, sai da ya zare mutum 300 da wani abu ya dawo da su Madina, aka bar annabi da mutum 700 da wani abu. A daidai lokacin da fa annabi yana fuskantar rindina ta mutum wajen kusan 10,000 fa, amma ka Abdullahi bin Ubay Salul ya zara mutum 300 ya dawo da su, aka bar annabi da mutum 10, mutum 700 da wani abu. Mutum 700 da wani abu nan suna fuskantar rindina sama da wajen mutum 10,000. Wadalika anna nafaran, wannan ya faru saboda wata jama'a min qabilati Gadfan, daga cikin kabilar Gadfan ko Min al-yahudi, daga cikin Yahudawa kai, an fahimta ai. Kharaju, sun fita, da suka fita, hatta qadimu, har sai da suka gabatu, ala Quraishi, akan Quraisha, bi Makkata, a Makka. Fada'uhum, sai suka kira su, ila harbi Rasulillahi, cewa su zo zuwa ga yakar manzan Allah. Kaga Yahudawa ne suka tashi daga Madina suka tafi ina? Makka. Abin da ya kawo su shine suna kiran su, sun zo ne a haɗa kai da su don a yaƙi manzan Allah. Wa ƙalu, suka ce, inna sanakunu ma'akum, mu za mu kasance tare da ku, alaihi, akan yaƙar annabi, hatta nasta'asila, har sai mun tumɓuke annabi a doron ƙasa. Fara'at Quraishin, sai Quraishawa ta ga cewa a annal fursata a mawatiyatun, yanzu ko lokaci fa ya samu, dama ta samu, linti za'i tanazulun min al-yahud, wato dan wato yin amfani da Yahudawan nan da suka zo dan a haɗa kai da su. Faqalat lahum, sai su Qurayshawa suka ci, ya ma'ashar Yahud, ya ku taron Yahudawa, innakum ahlu kitabin al-awwal, ku ne ma abuta littafin farko. Tunda dama ai su suna da alaka da littafin sama ko? Saboda haka har Allah ke faɗa musu cewa alladhina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. To sai suka ce ku ne ma abuta littafin farko, wal ilm bima asbahana, wal ilmu, sannan ku ne ma abuta ilmi, bima asbahana, da abin da muka waye gani, naktalifu fihi, wanda muke saɓani a cikinsa, nahanu wa Muhammad, mu da Muhammad. Ma'ana ko kuna da wani abu wanda yake da alaka da ilimin littafi akan abin da mu muke saɓani akan shi da Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Addinuna khairan an dinuhu. Dalatin da ku kun san wani abu na ilimi, addinin mu ne yafi alheri ko addinin shi? Qalu, suka ce, bal dinukum khairun min dini. Suka ce ina ma za a haɗa addinin ku da addinin shi? Ai addinin ku yafi alkhairi akan wa? Kaga ba Yahudi ko? Ka duba ka ga matsiyata tun daga fa Madina suka taso suka taho ina? Makka, saboda suna neman abokan gaba da rigima da yadda za a yi sai an haɗa kai sai an murƙushe manzan Allah. Kuma sun san fa addinin da manzan Allah yake kai fa gaskiya ne. Amma kun ga da aka yi musu tambaya aka ce addinin da annabi yake kai gaskiya ne ko addinin da kuke kai shine gaskiya? Maimakon su ji tsoron Allah su faɗa, sai suka ce a ina, ai addinin da kuke kai ko masu bautar gunki ai shine mafi alheri, wa innakum aula bil haqqi minhu, ai ku kuka fi dacewa da gaskiya akan wa? Akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka suka ainihin wato faɗa. Da haka da suka faɗi wannan, fahimul ladina anzalallahu fihim, sune waɗanda Allah ya saukar da akan su cewa alam tara ilal ladina utu nasiban, baka ga waɗanda muka ba su rabo na littafi ba, amma yu'minuna bil jibti wat taghuti, sun yi imani da aljibtu da kuma tagut. Da haka malamai suka ce aljibtu shine daga cikin ma'anarsa shine as-sahir, sannan yana ɗaukar dukkan wanda aka bauta mu wanda ba Allah ba ya shiga cikin aljibtu. Wattaguti shi ma haka yakan ɗauki attagi al-mu'tadi, mai ɗagawa mai wuce gona da iri. Sannan dukkan wanda yake shine shugaba wajen jagoran mutane a ɓata, to shine ɗagutu. To da haka sai ya zamanto yu'minuna bil jibti, sun imani da jibti, dukkan wanda ake bauta ma wanda ba Allah ba. Sannan wattagutu, da wanda yake shine shugaba a ɓata kuma yake jagorantar mutane a wajen ɓatan. Wa yaquluna, suna cewa, lil ladina kafaru, ga waɗanda suke kafirai, haula'i ahada min alladhina amanu sabila, ai ku ne mafi zama kan daidai akan wa'incan. To shine malam yake cewa ila qaulihi ta'ala, har zuwa inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa kafa bi jahannama ainihin wato sa'ira. Dan ya faɗa cewa wato a da ya faɗi cewa a wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahada min alladhina amanu sabila, sai ce ulaika alladhina la'anahumullah. To wayannan su ne wanda Allah ya tsine musu albarka. Sai ya ce wa man yal'anillahu, Duk wanda Allah ya tsine masa, to falan tajida lahu nasira, ba za ka samu wanda zai taimake shi ba. Sai Allah ya ce am lahum nasibun min mulki, shin ko suna da wani rabo ne na mallakar wani abu wanda ya shafi taskar Allah subhanahu wata'ala? Da a ce Yahudu ne, sai Allah ya ce fa idan la yu'tuna nasa naqira. To annasu ragowar mutane masu imani, to naqir dan dabino cikin, ba wai dabinan ba, cikin ƙwallon cikin da ko ciki Allah ya ce ba za su ba mutane ba. Sannan ya ce am yahsuduna nasa, suna wa mutane hassada, alama atahumullahu min fadlihi, akan abin da Allah ya ba su na falala. Sai ya ce faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Shine malam ya ce Allah ya ce fa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira. To sai yake cewa falamma qalu dhalika liquraish, lokacin da suka ce Quraisha wannan, so sarrahum, wannan abin sai ya faranta Quraishawa rai. Wa nashatu, sai suka yi nishadi, lima da auhum ilaihi, ga abin da suka kira su zuwa gare shi, min harbi rasulillahi, na yaƙar manzon Allah. Fastama'u lidhalika, to sai suka taru akan wannan. Wa atadu lahu, sannan suka yi tattali akan wannan. Thumma kharaja dhalika an-nafaru min yahud, sannan wannan taron na jama'ar Yahudawa suka sake fita, hatta atau Gatfan, har sai da suka sake zuwa kabilar Gatfan. Da suka zo, wa hum min akbaril qaba'il al-arabiyya, ita Gatfan tana daga cikin mafi girman kabilar Larabawa. Fada'awhum ila harbi rasulillahi, suka kira su zuwa ga su zo a haɗa kai a yaƙi manzon Allah. Wa wa'aduhum bi nisfi samar Khaybar, suka masa alƙawari cewa kai in kuka zo dabinan Khaybar ga baki ɗaya mun ma alƙawari za mu ba ku rabi. Fa kharaju jami'an, suka fita gaba ɗayan su wannan ƙabila ta Gatfan fa listi isalil mu'minina, dan tumbike mu'mine a doron ƙasa, wal qada'i ala dawlatil islam fil Madina, da kawo ƙarshen daular musulunci da annabi ya kafa a garin Madina gabaki ɗaya. Amma al munafiquna, amma su munafikai, fa innahum ma khawfihim wa hala'ihim ash-shadid, tare da tsoronsu da firgicinsu mai tsanani, kanu yafrakuna aydiyahum farhan, sun kasance wato kowa ya saki hannunsa saboda farin ciki, bi qudumi hadhihi al-ahzabi, saboda waɗannan rundunonin da suka yi taron dangi za su zo Madina, listi isali Muhammadin wa ashabihi. Ka duba haga fa munafikai ba, su san da suka ji an yi wannan taron dangin akan annabi za a zo, to su lokacin kowa kowa sai ya saki hannunsa kawai yana jiran, kuma farin ciki ma suke an yi taron dangi an zo za a kai ƙarshen annabi da sahabbai a Madina. Walan mashtadda al-khawf, lokacin da tsoro tsananta, azharu nifaqahum, sai suka bayyanar da munafincin su. Wa qalu, suka ce kana Muhammadu ne iduna, annabi Muhammad ya kasance yana mana alƙawarin kunu da Kaisara wa Kisra. In an zo yanzu kamar yanzu sai ka ce ma wani nan gaba musulunci zai iya mallakar Amerika da Ingila da Faransa da su China da Germany. To ka san wani kawai sai dai ya ji ka kawai ya kalle ka, in kuma dan boko ne, dan boko aqida, to wallahi ba ko in kai wani ma ko Allah ne zai da ya faɗa mai ce za a yi nasara, shi dai kawai yana kallon abin da ya gani a idan shi yana ganin kai ba fa zai yi wani ba. A ce sun kera jirgi kaza, yana ɗaukar na farko dai suna da population kaza, kai algafa ta malam ba zai yi ba. To shine to wa ahadun al-yau, amma mutumin da ke cewa wai za a ci Amerika da Ingila da Faransa yaƙi da Germany, wancan su fa fa Kisra da Kaisara haka suke a duniya a lokacin. Amma ga ɗaya daga cikin mu la ya amanu ala nafsihi, bai da aminci a kankin kansa an ya zahaba ilal ga'ib, saboda bala'in tsoro ma bayan gida ma ba za ka iya za ka ba. Wai ana cikin wannan bala'in fa mutumin da ya ce za a ci Kisra da Kaisara yaƙi an samu kai, yau ma bayan gida ba wai shi ke cewa wai za a ci wayancan mutanen da yaƙi. To ta ina ma kai daga jin wannan ƙasar ruɗu ne kai wallahi malam, wai annabi ne ke ruɗu. Ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura, haka suka ce, ba abin da Allah da manzon Allah suka yi mana, rudan mu kawai akai aka ce a yasa yanzu kana kallon wayannan kadiyon in suka faru, yadda mutum yana yin wata magana Da sunan musulmi, amma wallahi ta fitar da shi musulunci bai sani ba. Yaushe ne ana faɗa maka Allah, a ce ka dawo zuwa ga Allah, a zo a yi addu'a, wai wani yana cewa wai Amerika, wai Faransa addu'a ce? Wadda kai mutane sun ɗauki Allah ko mutum ne, oho. Ka gani, sai kawai muka ɗauka abubuwa na rayuwar duniya wanda za mu ci mu sha shine babban hammu. Me yasa kake ganin a cikin gurare da yawa idan Allah subhanahu wata'ala ya tashi sai ka ji ya ce wa annabi kada ya kuskure ya bari wannan abin na rayuwar duniya kada ya ruɗe shi? A suratu Ali Imrana, lokacin da sahabbai suka daga hannu suka yi ta addu'a, rabbana innana sami'na munadiyan, Allah mun ji wani mai kira, yunadi lil imani, yana kira a zo ai imani, an aminu bi rabbikum. Da annabi ya zo, asasin me ya gina mutane a kansa shine a zo ai imani da Allah. Akan me sahabbai suka gino? Shine imani da Allah. An aminu bi rabbikum fa amanna. Mu kuma sai muka yi imani. Da haka tunda mun imani, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina, Allah ka ba mu, ma wa'adtana ala rusulika, wala tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Allah baka saba mai alƙawari. Wannan abin da suka zo suna yin addu'a akan shi, kaga in ka kalla zaka ga cewa duk abin da suke nema nan yana da alaka da imani da lahira ne. Allah sai ya ce fastajaba lahum rabbuhum. Allah sai ya karɓa addu'ar da suka yi cewa anni la udi wa amala amilin minkum min dakarin aw unsa, ba zan tozarta aikin mai aiki a cikin ku ba, namiji dawa da mace, ba adukum min ba'd. Allah ya ce falladina hajaru, wanda suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, aka fitar da su daga gidajensu, wa uzu fi sabili, aka cutar da su akan hanyata, wa qatalu wa qutilu, kaga suka kashe aka kashe su. Allah sai ya ce la ukaffiranna anhum sayyi'ati, wala duk abin da suka yi mara kyau sai na kankare musu shi. Sannan wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu thawaban min indillah wallahu indahu. Kaga da Allah ya gama fa ya faɗi cewa wallahu indahu, Allah a wajensa ne yake da husnul sawabi, kyakkyawan lada. Sai aka ce wa annabi to la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil biladi, jin daɗin wanda suka gina gari, suka gina ƙasa, suke jujjuyawa, suke fantamawa a cikinta. Allah ya ce wa annabi wannan kada ya ruɗe ka. To mu kuma yanzu shine wa? Shine ruɗin. Ai gari kaza ana yin kaza, ƙasa kaza ana yin wa. Ko da ƙasar ba ta da alaƙa ba, galibi ma da wuya kaga wani ya buga maka misali da Saudiya. Saboda in ya buga maka misali da Saudiya zaka ce to a koma a ɗan kwatanta ma nasin ta fuskar farko tukun na ce to yadda da aƙidar da mutanen Saudiya ke kai na tauhidi da imani da kaɗaita Allah, da ka ga ba zai yadda ba, shi yasa ba zai buga maka misali da Saudiya ba. To shi yasa kaga Allah yana cewa annabi la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil biladi, sai ce mata'un qalilu. Duk yadda kaga suna fantama suna jin daɗi, abin da yasa Allah ya ce wa annabi kada wannan ya ruɗe shi, jin daɗi ne ɗan kaɗan. Thumma ma'awahum jahannam wa bisal masir. Dala zanga-zangan nan da mutanenmu wasu suka yi ta tada ƙura sai an fito da yadda suka cije. Dan Allah da addini ake taɓa mutanenmu su tada ƙura haka, da addini ba a mai gata ba a ƙasar nan. Akwai wanda fa suka fito ‘yan gaba-gaba sun yadda su mutu akan wannan abin, amma fa akan mutuncin annabi ba su yadda su fito su tar wannan bala'in ba ba. An yi haka ko ba haka ba? To abin da ake fama da shi kenan. To shine sai malam yake cewa lakin Allah, sai dai Allah subhanahu wata'ala radda kaidahum jami'an fi nuhurihim. Duk makircin da suka shiryo Allah ya mayar da shi cikin kiradansu. Wa kanatil aqibatu li ibadillahi almu'minina. Duk yadda zaka ga banna ta taso ta daina baka tsoro, ka yi haƙuri. Na sha faɗa ma ɗan uwa a munasabobi da dama, na ce ko da kuke ganin yanzu ɓanna a haka a ƙasar nan, da Shehu Usmanu suka bayyana a nan ƙasar, na rantse da Allah ɓannar da ke Najeriya ta fi wacce idan kake gani yanzu. Zaluncin da idan kake ganin maka yanzu na shugabanni ya fi wanda su Shehu Usmanu suka gani ya fi wannan. Saboda yanzu demokuraɗiyya ake yi ma.
Akwai wanda in ya maka abu bai maka ba, ko shugaba ne, kana iya tafiya kotu. In bai da immunity kuma dole, ko yana da immunity, dole ya amsa kiran kotu, sai dai tura lauya, saboda ana demokaradiyya. Amma sarauta a wancan lokacin, an yi lokacin da mai anguwa in yana zaune a ƙofar gida, na rantse da Allah baka isa ka zo ka wuce da takalmi ba. Sai aika ya ce a kira ubanka, ka mai rashin da'a. Kai da ka zo ka wuce da ta gaban shi ba takalmi, ba kai zai sa hukunta ba, ubanka zai sa hukunta saboda ƙarfin mulki. Ku tambaye tsofaffin nan gasa nan, a da da ake biyan haraji a baya, mutane nawa ne suka bar garuruwansu saboda shekara ta ƙare ba su da abin da za su biya haraji? Ala gafa ta malam, an yi haka ko ba haka ba? Na san da wayan ku kun san haka. In shekara ta za a zo a buga ganga gwan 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 gwan, mai gari ya ce kaza kaza kaza, kowa ya je kaiwa haraji na shekara. Duk an yi wannan a nan ƙasar. To
Yana bayani a gefen hanya ne. Sa ɗan doki da keke aka turo wani ya zo zage ni a rufe. Ce in sake zan ya zan rama. Na ce to ai zai siyo ma. Ta fakar an keke.
An gane? To shi yasa zaka ga a cikin jimiya da shi Abdullahi Gwandu yana bayanin bayan ya yabi malamin su Jibrila cewa Jibrila man jabara ilahu bihi dinan, man jabara bihi ilahu lana dinan hanifan mustaqimal manhaji wafa wa hisbu dalalatin fi tal'atin wad din fi wahadin ka shay'in bahraji. Da haka sai yake faɗa fa azaha anhu khanadis al-a'laji min adati mukasa hullata zuburji lam yaksha fi idhari dinillahi min mustahzi'in aw la'imin mutamadmiji. Sai i faɗa cewa walahu shubulun na'ibuna manabahu wa shibul inda sabar misl al-khazraji fagadalahu nuru zamani musa'idan aw sa'idan fi fathi babin murtaji. Da ya gama faɗar malam Jibril, sai ya zo ya faɗi malamin su Shehu Usmanu, da yadda da'awarsa ta karɓu, da yadda ya ba malam Jibril da gudunmuwa. Fansata khalqun hina sata li sautihi wa alalahu situn fuwaqal abraji. Sai ya ce bushra li ummati Ahmadin bi biladina Sudan fi hadha zaman al-mufiji. Wato bishara ta tabbata gare mu ga al'ummar Annabi Muhammad a wannan ƙasa tamu. Yana nufin Sudan lokacin an ce Sudan gabaki ɗaya Afirka ita ce Sudan. Sai ya ce kam sunnatin ahayaitaha wa dalalatin akhamattaha jamran zaka bi ta'ajjudi. Kam sunnatin, sunna nawa ce Shehu Usmanu akhamattaha, kam sunnatin ahayaitaha, sunna nawa ce kara yadda ita, wa dalalatin akhamattaha, biɗa nawa ne ka bitar da ita, jamran zaka bi ta'ajjudi, bayan biɗa ta zama wani irin garwashi da take mugunci da wuta a ƙasar nan. Sai ya ce wa tala'ata fi ardin awaiduha adad. Shehu Usmanu ka bayyana a cikin ƙasar da miyagun al'adunta sun wuce gona da iri. Wata khalafa sunanan nabi al-abhadi, ta saɓawa sunnar annabi mai kwarjini. Sai ya ce istazamat aluha fasta'asadat. Mutane lokacin banna yadda suka girmama ta a nan ƙasar sai da ta koma kamar zaki, kowa tsoron ta yake ne. Wasadaddu waina dini babal wullaji, kuma bannar ta zo ta toshe duk wata ƙofa da za a shiga addinin musulunci fa. Fastansarat bigisanuha wa tanammarat jirbanuha tarmi bi naslin salmadi. Fastansarat bigisanuha, bigisanuha tsuntsu ɗan ƙaramin ƴar tsadda, sai da ta koma kaman wato a jimina. Ayan san ya tsadda, ya tsadda akwai wani tsuntsuna nan wanda ko kanari bai kai ba, ɗan ƙarami, ɗan mitsitsi, ɗan jan nan. To sai ya yi isti'ara cewa fastansarat bigisanuha, ya tsadda na ɓanna sai da ta koma kamar jimina. Wata nan marar jirbanuha, gafiya burgu sai da ta koma kamar damusa na ɓanna a nan ƙasan. Ya ce tarmi bi nasarin salmaji, tana jifan malaman sunna da wanda suka tashi sai sun yada addini a nan ƙasan. To a wannan yanayin ne fa ya ce man arada dinallahi yamhu izzaha, wanda yake nufin addinin Allah shi ya shafe izzarsa. Fa qama'ataha qam alqawil a'waji. Shehu Usman kan mangare shi irin mangare wannan ta mai karfa mai karkatattun gaɓoɓi. Fa qasamtaha bil bid min ayatihi wa asinnatin sunan nabil adaji, ka kakkarya bannar da ta faru. Fa qasamtaha bil bid, ka kakkarya ta da farare, min ayatihi na ayoyin Allah, wa asinnatin da tsini na sunnar annabi mai banƙaye.
Sai da ya gama sai wa Annabi salati, sai ce salla alaihi Allahu ma hazza saba azabatu gusunin firriya da kabarbaji. Sai ya ce ai dama wa likulli fir'auna daga Musa sada. Duk lokacin da aka samu wani fir'auna wanda ya tumbe, to Allah sai ya ajiye masa Musa mai katuwar sanda. Sai ya ce wa qadiyatin asad aliyan tanfaji fa biyad wajhu ad-din ba'da mahaqihi wa suwadda wajhul kufri ba'da taballuji. To haka fa aka yi a wannan lokacin. To daga ƙarshe a wannan lokacin, a dukkan marahilu da aka taka, dalawa Allah ibar wa yabo mai kyau Shehu Usmanu ku wanda suka fito na fito da shi. Amma don ku gane sunnar Allah, har yanzu fa akwai masu zagin Shehu Usmanu cewa dan ta'adda ne. To wanda duk ya shiga malanta yana jiran wai yana gudun wai kada mutane su zage ka, na rantsi da Allah ko mutuwa kai ka daina magana sai an zage ka. Ba Malam Jafar ya mutu ba? Ba Malam Albani ya mutu ba? Suna duniya ne? Amma Bakar Gumi ya mutu? Da suka mutu sai kenan sai kuma aka daina zagin su? A wadda haka masu ciya wai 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 saboda an zagi malamai ba kuma san mai malantar ba, ke yasa kuke wannan magana. To shine sai malam ya ce wa fi hada yaqulu Allah ta'ala, a cikin wannan ne Allah sai yake faɗa fi arwa'i wasfin wa ablagihi, a cikin mafi banƙayan sifa da kuma mafi kaiwa makwarin sifa. Sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum, ya ku masu imani ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku. Kaga can ya faɗa cikin suratul ma'ida ta wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na. To sai yake cewa ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku. Ija'atkum junudun, lokacin da rinduna ta kafaran duniya ta zo akan ku, fa arsalna alaihim rihan, ni kuma sai na turo da iska, wa junudan lam tarawha, da rundunar da kuma ba ku ganin ta. Wa kana Allahu bima ya'maluna ko bima ta'maluna basira. Tunda dai akwai kira'an guda biyu, in ka ɗauke shi bima ta'maluna, aikin da annabi ke yi da sahabbai dan su kare kansu daga makiya, Allah yana gani. Wa kana Allahu bima ya'maluna basira a wancan ɓangaren, aikin kuma da makiya suka zo yi dan murƙushe addini, shi ma Allah yana gani, duka yana kallo. To in ka je inda abin ya faru, yana nan masallacin duka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun ji mun taka gurin. Ga inda manzon Allah ya tsaya, ga inda Abubakar ya tsaya, ga inda Umar ya tsaya, ga inda Sayyidina Ali can yake tsaye, ga gurin da suna na Fatima suka tsaya in an samu matsala wani bai da lafiya su suke jinyarsa, yana nan gurin. Sannan wannan aikin da Allah ya ce wa kana Allahu bima ta'maluna basira, aiki ne da annabi ya kalli cincirin da cewa mutanen nan fa ba fa zai yiwu a iya gaba da gaba da su fa, saboda yawan ya wuce yadda kake tunani. Aka ce yanzu mai shawara, aka ce to shawara shine kawai sai dai a haƙa ramin da in sun zo ta hanyar da za su shigo ba za su iya shigowa Madina ba. Annabi ya karɓi shawara. Garin fa haƙa ramin ne fa aka yi awa 71, kwana 3, da sahabbai da annabi ba wanda ya ci abinci a cikinsu. Kai kana nan ka samu addini a iska, ko marin a koɗa mamari ka ga wuta ta wulƙita wal, ba wai ka suma ba, ka taɓa yi ba fa. Shi yasa na rantse maka da Allah, duk lokacin da mutum ya samu abu bai sha wahala ba, to da wuya abin ya zama yana da kima idansa. In kana so ka gane, haɗa mutane guda biyu, wanda ya sha wahala ya nemi kuɗi da kansa da wanda mutuwa aka yi aka ban mai kuɗin. Haka ne? To galibi waɗanda suka san sunna ta hanyar an haife su a sunnan ba su cika sanin kimar sunnan ba sama da waɗanda suka sha wahalar bid'a suka baro ta suka dawo sunna. Eh? Eh? Ka gani? To a wannan yanayin ne shi yasa Jabir dan Abdullahi da ya zo lura da annabi an shiga yanayi babu abinci, ai shine ya kira shi ya ce ya taso, ga dan wani abu nan, dan wata akuya an dan sarrafa. Kaga yadda ɗalibai suke tarakkubi wani lokaci in sun fahimci malamin su yana cikin yanayi, ba sai ya faɗa musu cewa yana cikin yanayi ba. Amma su ɗaliban yanzu, malanta a nan ƙasar yanzu ta canza. Da malamai hidima ake musu, amma yanzu nasu ake zuwa karɓa. Kuma musamman ɓangaren malaman sunna, wallahi ana sha bayani na ce yanzu malam Ɗahir Rubutu ba yana da kuɗi ba, a ba mai musu.
Amma ba ɗalibin da ya isa daga cikin 'yan ɗariƙu ya je kan tare Malam Ɗahir Bauchi a gida ya zo ya mai hidima. A wallahi duk komai babin ka kai za ka kawo, ba dai ɗalibi ba ne kai. Amma mu saboda kun rena mu, wani ya zo ka karantar da shi, ka ba shi kuɗi, ka ɗauki responsibility na rayuwarsa, sannan kuma baka isa ka sa shi yayi ba, baka isa ka sa shi ya bari ba. Ta ina haka zai? A da kowa ya sani, in malami yana da gona a nan ƙasar, yana iya karɓa kai ba wannan ba. Ni na yi karatu ƙarƙashin malamin da a irin wannan yanayin in damuna ta zo, gonakin wasu ma yake karɓa, shi ya jinga da su, ya karɓi kuɗin. Wallahi ba mu san nawa aka yi ba. Mu za mu je mu duka mu nemo gonan, ba tashi ba ba. Yasa kullum nake faɗa, na ce ni in na kalli yadda na yi karatu na sha wahala, in na ce haka zan yi ta'amuli da ɗalibi, babu ɗalibin da zai iya karatu gabana. Yanzu wani ma karatun fa in ya zo gurin karatun zai samu a share zauna zai. Akwai malamin da sai mu je karatu gurin shi, in ya ga dama sai ku je ku zauna, ku za ku je ku share gurin, ku shimfiɗa tabarmin ku zauna. Wata rana in ya bushi iska kawai sai ƙyale ku tun safe har ƙarfe 1 sai ki fitowa, kuma ba zai faɗa muku dalili ba. Ku tashi ku tafi, kuma gobe ku dawo. Ba kai saka ce a ai tun da ka zo jiya malam bai zo ba, ai kana da uzuri kai, wallahi ba za ka dawo ba. Ina, wallahi sai ka dawo. Ba kai saka ce mai saboda adab na neman karatu. Ni na shayi ban san so iyaka ba a irin wannan yanayin na damuna. Ba da ba wai gonan malamin ba fa, gonar wasu, ba wai mutum ɗaya ba. In yana buƙatar kuɗi, kawai wasu ne za su zo su ce mai suna da gona da suke so a je a nome ta, ya yi jinga su da shi, ya karɓi kuɗin. Ba mu san nawa aka karɓa ba, ba mu san nawa aka yi jinga ba. Mu da aikin mu kawai shine tunda malam ya ce a je a nema gonar wane, ba ruwanmu, za a je a nome ta. Yasa na rantse da Allah babu ɗalibin da ya sai min iskancin ƙyale shi. Yauwa, ka ji da kyau, in dai kai ɗalibi na ne baka isa ba wallahi, ba dalili. Allah ya sa mu dace. To shine sai malam yake cewa ku duba ku gani, a ja karatu kuma malam Shahibu. Yawa, saboda ai in ka lura da yanayin abin da ke faruwa, dole sai kana jan kunne. In baka da alaka da ni, to baka da alaka da ni, shikenan. Ka je duk abin da kai bai shafe ni ba. In ma wani bala'in ka ɗibo ba za a jingina shi da ni ba, to shikenan. Amma in dai kana da alaka da ni, ka intisamin kanka, ka ce kai ɗalibi na ne, to na ran dole in sa ka in ce ka in hana ka in ce ka bari kala, shikenan. In kuma ba wannan, to kowa ya harkar gaban shi, kowa ya harkar gidansu. Ka gani? To iz ja'ukum min fawqikum, Allah ya ce an zo muku ta sama, wa min asfala minkum, an zo muku tawa. Wa iz zagatil absaru, lokacin da idanu ta fito turu turu, wa balagatul qulubul hanajir, zuciya ta kawo makogoro, wa tazunnuna billahi dhununa. Yanzu wanda bai taba jin karar bindiga ba, aka waye gari kawai rana ɗaya ya fara jin ƙaran harsashi ta sama da ƙasa. Eh, wanda duk yake ta'amuli, ka tambayi jami'in tsaro zai faɗa maka. Ko su da suke riƙe wannan makaman, roƙon Allah suke kada Allah ya kawo ranar nan da kaga ranar amfani da shi. To wanda ya mallaki makami da yake da lasis, wani lokaci in za ka taɓa sai gabanka ya faɗi, saboda ba abu ba ne wanda yake na sauƙi, abu ne wanda yake na tashin hankali ne. To kawai malam a ce kana kwance, abubuwa sun tinnike, ka ji kana jin ƙarar bullet kana kwance, in ka ɗago kanka ka ji bullet ya wuce fiyan wuta kunnenka, ai ka san bala'i ya bala'i. To haka fa ranan fa ijja'ukum min fawqikum, in mutum yana kwance a ƙasa sai dai ji ƙarar kibiya na wucewa. In ka miƙe tsaye sai dai ka ji ƙarar kibiyoyi na mai na wata zunnuna billahi dhununa. Allah ya ce hunali kabtuliyal mu'minina wa zilzilu, a can ne. To shine malam ya faɗa dogayen ayoyi ne, tunda kun ga tun daga aya ta 10 har zuwa faɗin Allah ta'ala duk ayoyin ya ƙunsa wa aurathakum, Allah ya gadar da ku ardahum, ƙasarsu, wa diyarahum, da gidajensu, wa amwalahum, da dukiyarsu, wa ardan lam tatawwa, kai da ƙasar da ba kuma kun taka ta da ƙafa ku ba. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah yana da iko akan kowane irin abu. To bai wa ka saba taron dangi ba dan faɗa da addinin musulunci.
Ba bakon abu ba ne. To kun ga wannan yana daga cikin uslubin da suke amfani da shi, shine sanadin muka ga wani ba za mu murƙushe shi ba sai mun yi gangami, an yi taron wa taron dangi, to bari mu gayyato tare da koda muna da saɓani. To shi yasa a irin wannan kakkai mamaki dama sai ka ga wata ƙasa in ana so a murƙushe ta, sai ka ga America ta shigo, Ingila ta shigo, Isra'ila ta shigo, Faransa ta yi ta shigo, Germany ta shigo, ko kuwa wataƙila hatta Rashan nan da ake rigima da ita da aka ce ba a shiri ko, to interest na iya haɗa su, kaga an taru. Wata ƙasar da suke ganin matsala ce gare su, duk suna iya taruwa su kaɗai su murƙushe ta. So da wannan ba wani abu ba ne sabo, ba wani abu ba ne bako, dama an daɗe ana yin irin wannan yaƙin na taron dangi. Fa in tanama amrul haqqi, idan al'amarin gaskiya ya ci gaba wa ƙauya i ƙarfafa wa aushaka ala zuhuri, idan makaya akan bayan makiya masu ya faɗa da gaskiyar, fa innahum yalja'una ila, sai su sake ɗaukan wani uslubin, al uslubu tasi, aqdul liqa'ati sirriya, sai kuma ƙulla mitin na ɓoye, litta'amuru ala da'awa, dan maga wani mai da'awa ya zami masa kwab ɗaya. An fahimta ai. Qala Allah ta'ala wasifan, Allah yana mai siffanta halin saharata fir'aun, masu sihiri na fir'auna, wa ikhtilafahum fi amri Musa, da kuma sabanin da suke akan al'amarin Annabi Musa wa Haruna alaihi assalam. Allah ya ce fatanaza'u amrahum bainahum, suka yi jayayya tsakaninsu, wa asarrun najwa, suka yi mitin asirci, ai iktalafu fi amri Musa wa Haruna, da suka yi saɓani akan al'amarin Annabi Musa da Haruna, fa aqadu istima'an sirriyan tari'an, sai suka kulla wato haɗuwa mitin na sirri wanda ya auku, liyattafiqu ala ra'ayin wahid, dan su haɗu akan ra'ayi ɗaya, fi muhajahati hadal mawqifi, wajen fuskantar wannan mawqifin. Fa khalasu ila annahuma, suka kai zuwa ga cewa la sahirani, wayannan masu sihiri ne, yuridani an yukhrijakum, suna su fitar da ku, min ardikum, daga ƙasar ku, bi sihirihima, da sihirin su, wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla, sannan hanyar da take ta kirki ita suke so su tafi yadda ita su kawo wata. Wa hadha huwa ra'ayi fir'auna min qabl, wannan shine ra'ayin fir'auna a wancan lokacin. Fama kana lahum an yukhalifuhu, baiwa gare su su saba masa, aw ya atu bi ra'ayin jadidin, ko su zo da wani ai ra'ayi sabo. Kaifa wa huwa rabbul a'la, to ta yaya kuma bayan ma ya ce kai ba ma wannan ba ma fa, in fa akwai Allah to ƙarami ne, ni ne ogan gaba ɗaya. Wa ilahuhum alladhi la ilaha ghayruhu indahum, shine Allahn da suke bauta wanda ba wani abin bauta in ba shi ba. Mitin na sirri, shi yasa kaga annabin Allah sukutun Allah ya ba da labarin shi, Annabi Salih da ya zo ya ce ani ibudullaha fa idahum fariqan yaktasim, sai ga gari ya dare an haure gima. A wannan garin ne Allah sai ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahatin, a wannan garin akwai kwamiti na mutum tara. Allah ya ce yufsiduna fil ardi, banna suke, wala yuslihun, ba sa yin gyara. Shi yasa daga cikin banna suka zo suka yi mitin da daddare, qalu taqasamu billahi, suka yi rantsuwa da Allah tsakanin sa, lanu bayyitannahu wa ahlihi. Abin da ya kamata kai shine mu ji cikin dare mu sa a kashe shi, a kashe iyalansa. Thumma lanaqulanna li walihi, sannan mu faɗa ma ƴan uwansa mu ce ma shahidina ma hadika ahadihi, wala ba mu san yadda aka hallaka shi ba da shi da iyalansa. Kuma mu rantse masa da Allah mu ce wa inna lasadiquna, muna rantsuwa da Allah wallahi da gaske ne, mu mu san yadda aka kashe shi ba. Haka ɗauka ko bakon abu ne an shayi. Shine malam yake cewa qala ta'ala, Allah sai ce alam tara ila alladhina Nuhu anin najwa, baka ga waɗanda aka hana su mitin ba, mitin na saban Allah, dan duk mitin nan da za a cuci wani kakkaje. Thumma ya'uduna limanuhu anhu, sannan suka koma kan abin da aka hana su aka ce su bari. Wa yatanajawna bil ismi wal udwan, suna mitin din da yake ya ƙunshi zunubi da wuce gona da iri, wa ma'asiyatir rasuli, da sabawa manzon Allah. Wan najwa hiya siraru, wannan mitin din shine abin da za a yi na asirce dan ya za a yi wani kwab ɗaya. Qala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi yake cewa nazalat fil Yahudi wal munafiqina, wannan aya ta sauka akan yahudu da munafikai. Kanu yatanajawna fi ma bainahum, sukan yi mitin tsakaninsu. Wa yanzuruna ila al-mu'mini, sukan kalli mu'mini. Fa yaqulu al-mu'minu, sai mu'mini ya ce la'allahum Balagahum an ahlina alladhina fi saraya, wato a qatlun aw mautun, ba mamaki labari ya kai masu dangane da mutanenmu waɗanda suke cikin runduna yaƙi da ta tafi, ko mutuwa ko kisa. Fa yuhzinuhum zalika, wannan sai ya bakanta musu rai. Wa amarahum annabi alla yatanajaw duna almuslimina, sai annabi ya umarce su cewa kada su sake mitin da kowa in ba mu'mine ba. Wa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan ta sauka. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suka zauna a mitin ana ta kulla maka makirci, li yuthbituka, wasu su ce a kama ka a daure, aw yaqtuluka, ko a kashe ka, aw yukhrijuka. Duk a wajen mitin ne fa ake kawo wannan shawarwarin. Annabi a zauna ana mitin, wasu ce a kore shi, wasu ce a daure shi, wasu ce a yi mai a kashe shi. Allah ya ce wa yamkuruna wallahu khairul makirin. Nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta ɗauka fi tawagiti Quraish, addagutan Qurayshawa, lamma ijtama'u, yayin da suka taru, fi Ɗarin Nadwa, a Darun Nadwa, lil mushawarati ko litashawarati, wato fi amrin nabi wa da'awatihi, saboda shawara akan al'amarin annabi da kuma da'awarsa. Wa ajma'u ala qatlihi wa takhallus min, sannan suka ijma'i ya za a kashe annabi, yaya za a yi kuma a huta daga gare shi an kashe shi. Wadaka masu magana wai ana zagin malamai, a to annabawa ma ba ana zagin su ba? Eh, to har kisa ma ana yi. Kwanan nan mun kawo maganar Malam Abubakar Hassan Mada da aka kashe, bayan shi ma an sake kashe wani malami a Zamfara yanzu, amma ba kowa ya san an kashe shi ba. Eh, to me bakon abu a ciki? Dan mu da mata ta tsaya da zagi ba mun gode ma Allah ba? Eh, kuma zagin ma wani ba dai gaba da gaba ba, sai dai akwai mai ya bullo ya zagi ya gaba. In kun haɗu gaba da gaba ba zai iya zagin ka ba. Ga wasu ana kashe su. Qala Ibn Ishaq rahimahullah ba'da an dakara, ba'da yayin ambaci khabar istima'ihim, labarin haɗuwarsu, wa ta'amurahum, da kuma mitin ɗin da suka yi. Wa kana mimma anzala Allahu azza wa jalla min alqur'ani fi dhalika al-yawm, cikin abin da Allah ya sauka na alqur'ani, wa ma kanu ajma'u lahu, da abin da suka taru shine wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tana sanda kafirai suka zo suna ta kulla maka makirci. Wa qala ta'ala fi mawdi'in akhar, Allah ya faɗa a wani gurin, muhadhdhiran almujrimin almuta'amilina, yana gargaɗin mujrimai wanda suke zuwa su mitin na sirri. Am abramu amran, Allah ya ce ko sun kyautata wani al'amari ne suke ganin bari mu wani kwab ɗaya, sai ce fa inna mubrimu, in sun gama nasu shirin mu ma ai mun gama namu shirin ai. Am yasma'una, ko suna jin cewa, ko suna tsammanin anna la nasma'u sirrahum wa najma'u, ko am yahsabuna, ko shin suna tsammanin anna la nasma'u sirrahum, ba ma jin mitin ɗin da suke yi, wa najwahum, da ganawar da suke. Allah ya ce bala wa rusuluna ladaihim yaktubu, ba ma ni Allah ba, hadda yan saƙo wajen me za su yi a mitin ɗin na turo a ɗauki attendance. Wa idza adaqana an-nas rahmatan min ba'di darra'a massatuhum idza lahum makarun fi. Allah ya ce qulillahu asra'u makara inna rusulana yaktubuna ma tamkur. Duk inda za a haɗa a wani mitin na tsaya ko waje za a fita, oho, adadin ku in ku 10 ne, to akwai mala'iku 20 a gurin. Ba wanda ya sai hana su shiga, ba kuma wanda ya sai hana su ɗaukan me aka tattauna a gurin da waɗanda suka tattauna da yadda duk za a ishe sa. Allah yake cewa bala wa rusuluna ladaihim yaktubu. Ai in ahkamu kaidan, in sun kyautata makirci, yakiduna bihi rasulullahi, wanda za su kullawa annabi makirci da shi, wal haqqa, da gaskiya, alladhi jaa bihi, wanda annabi ya zo da shi, fa inna muhkimuna lahum ma yuhzinu ma yuhzihim, wato mu kuma mun riga mun kyautata abin da sai ya kaskanta su, wa yuzillahum, sannan ya wulaƙanta su, minan nakali wal azabi, na bankashi da azaba. Malam ya ce wa sayati qariban insha Allah, zai zo nan gaba, dhikrul munafiqina, ambatan munafiqai, wa masjidad dirar, da masallaci na cutarwa, alladhi banahu, wanda suka gina, fil Madinati, a Madina, liyakuna maqarran listima'atihim, dan ya zamanto matabbata wajen haduwar su, wa liqa'atihim as-sirriya, da kuma mitin sun na mitin litta'amur alal Islami, dan a ga za a musulunci kum ɗaya, wal kaidi li ahlihi.
Da makirci ga mutanensa. Masjidud dira wa hina taduru da'iratu alal haqqi, lokacin da zai zamanto matsala na juyawa akan gaskiya, wa yakuna az-zuhuru lil batili ko musiba, wa hina taduru da'iratu alal haqqi, sanda za a samu matsala, musiba, a samu jarrabawa ta kewaya akan gaskiya, wa yakuna az-zuhuru lil batili, sai a samu matsala, wani sai ya ga kaman to ayyan banna ita ce ke sama. Fa inna lil mujrimina la yataraddaduna fi aqdi liqa'atin alaniya. To mujrimai ba sa ko kokonto wajen ƙulla mitin alaniyan, a bayyane, makshufa, a yaye, ya tada'auna ilaiha, wanda za su dinga kiran junansu akan ta, min kulli hadbin wa saubin libassi sumumihim, daga kowane tudu ko gangare dan yaɗa gubarsu. Lokacin da zai zamanto ɓannar, to akwai lokacin da in ma za su yi mitin ɗin ba a ɓoye za su yi ba, a fili za su yi. Wattawasi bi kulli ma min sha'anihi, da kuma yin wasiya da duk abin da yake daga cikin sha'aninsa, shine itfa'i nurul haqqi, buce wutar gaskiya, wa ida'afi ahlihi, da kuma raunana ma'abuta gaskiya din, hatta la taquma lahu qa'imun, ta yadda ba za a samu wanda zai miƙe ce sai ya fuskanci gaskiya ba wajen tsayar da ita. Walakin sai dai wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiruna. To fa in qawiya al wa kasurat atba'uhu, to in gaskiyar ta yi ƙarfi, mabiya gaskiyar suka ƙaru, wa ajazal mujrimuna am wajahatihi, mujrimai suka kasa, to fa innahum yalja'una ila uslubin akhar. Ba haƙura suke ba. Da masu faɗa da addini suna da hankali, daga aiko annabi ya kamata su haƙura su daina rigima. Saboda ai an zauna a Makka, ba an san zaman annabi a Makka ba kafin yin hijira adadin musulmi nawa ne? Amma musulunci ya zo ya mamaye Jaziratul Arab. Amma yau sama da shekara 1000 sun ƙi haƙura da daina faɗa da addini. To ku gane, Allah yakan sanya kishiyoyi ne don ya jarrabi wani da wani. Shi yasa ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din. In kai ahli sunna ne, Allah ya jarrabe ka da dan bid'a, ko kuwa in kai mai tauhidi ne, a jarrabe ka da mushriki. To haka in kai musulmi ne, wallahi sai an jarrabe ka da kafiri, ko shine waja'alna ba'dakum li ba'din me. Shi yasa sanda za ku tashi dan ƙoƙarin sai kun yada addini, to Allah sai ya jarrabe ku da waɗanda su kuma ƙoƙarin suke sai sun daƙile yaɗuwar wa. Saboda waja'alna ba'dakum li ba'din me fitnatan, dan Allah ya jarrabe sashen ku da sashen ku a gani. Shi yasa Allah ya ce atasbirun, ko za ku yi haƙuri kuwa? Allah sai ya ce wa kana rabbuka basira, Allah yana kallon waɗanda suka yi haƙuri. To ni na san cewa lokaci ya ja, zan rufe da saƙo guda ainihin wato biyu, da su zan rufe. Zan rufe da saƙo guda biyu. Saƙo na farko, kowa ya sani cewa daga shekaran jiya zuwa jiya wani abu ya fita wanda yake yana da sosarai ƙwaran gasken gaske, wanda yake da alaƙa da sarkin Gobir, dattijo mai shekara 70 da wani abu a duniya, aka nuno shi a hannun 'yan bindiga. 'Yan bindigan nan kuma a shekarunsa na tabbatar daga wanda ya haifa sai wanda ya jikoki da su. So farko da ya zo yana bayanin cewa ya yi aikin gwamnati shekara 40 da wani abu, in ba ka sani ba ko an faɗa maka ba za ka iya gane cewa ba sarake ba ne. So ku gane ta wannan abun fitina ce Allah ya jarrabe mu da ita. Shi yasa muke ta ƙoƙari laila naharan, yaya za a yi mu ba da gudunmawa don Allah ya kawo ƙarshen wannan bala'in da Allah ya jarrabe mu da shi a yankin nan. Yanzu idan an zo ana magana, kullum abin da mutane suke cewa wannan abin wai talakawa yake shafa, bai shafa wa. Da Allah shi wannan basarakin ba babba ba ne? Sarautar sarkin Gobir ba ta gaza sarautar Sarkin Zazzau ba ko sarkin Kano.
In an haɗu da sarkin Gobir da sarkin Kano da sarkin Zaria, sai dai kawai su gaisa da hannu, amma ba wanda zai rissanawa a cikinsu don sarautar su ba tafi sarautar shi ba. Kai balma hasali, tun da Shehu Usmani ikau musulunci ikafu, sarautar Gobir tana da wani miza da sauran ma sarakuna idan ka haɗa su da wasu gurare. Yanzu cikin abin da ya faru na zanga-zangan nan, ɗaga tuta aka yi, aka ce hukuncin ɗaga tutar treason ne, ma'ana hukuncin kisa ne ka ɗaga wata wa a wata ƙasa. Don girman Allah, idan ɗaga wata tuta ta wata ƙasa a wata ƙasa yana da wannan ƙimar, don Allah ya kuma ɗaga wani basaraki? Na dai san ka tabbatar da ƙarya kake ka ce bai fi tutar Najeriya ƙima ba. Na dai tabbatar ya fi tutar Najeriya ƙima ko? Eh? To yaya za a yi a ce an waye gari basaraki mai mutunci irin wannan sarkin Gobir, ka gan shi a irin wannan yanayin, wannan yanayin da duk al'umman musulmi suka gan shi, abu ne da duk wani musulmi da ka sani wannan abin ya so mai rai, ya kuma taɓa shi. Abin da manzan Allah ya faɗa mana fa cewa yana daga cikin girmama Allah shine girmama ma'abucin Ƙur'ani. Sannan manzan Allah sai ce mana wa ikrami dhi shaybatil muslim, bayan da girmama shugaba, sannan da girmama ma'abucin furfura musulmi. Abinda aka yi wa sarkin Gobir, ku kaddara ma bai da sarauta, shekarunsa kaɗai yana nuna cewa ya cancanci kowace irin alfarma da ainihin wato girmamawa da mutuntawa. So ku gane wannan bala'in da yake faruwa a cikinmu, abinda talaka ke tunani yana ganin cewa wai bai shafar wa manya. In bai shafar manya, ai wannan yanzu kana gani babba ne, amma abin ya yi me? Ya shafe shi. So dan Allah, abin da muke kira na a zo a san yadda za a kawo ƙarshen matsalar nan, sawa'un ta hanyar tattaunawa ne, sawa'un ta kowace hanya ne, bai fi mana maslaha gare mu ba, ga yankinmu da wannan abin a haka. A ce yau wani wanda kuke ganin yana da kima da mutunci a cikinku ya waye gari ya bayyana a irin mazharin da sarkin Gobir ya bayyana. Gobirawa mutane ne masu kima, mutane ne masu daraja ga duk wanda ya san su, kuma mutane ne masu zuciya. Shi yasa da wuya kaga bagobiri yana maka bara, da wuya kaga almajiri bagobiri. To mutanen da yau aka waye gari ko bara ba su yadda su ba saboda kaskanci, yau shine shugabansu yake hannu, shugabanmu yake hannu yana roƙo don Allah a taimake shi. Eh? Eh? So mu muna kira zuwa ga, kun ga yana daga cikin abin da muka zo muka yi ta magana a kan shi a baya. Sakkwata ta Gabas, yanzu akwai Sanata Ibrahim Lamido, mutumin kirki ne. In ka ɗauke shi a matsayinsa na bagobirin da ya fito daga Sakkwata ta Gabas, za ka iya cewa bai wuce matsayin ɗa ga mai martaba sarkin Gobir ba a yanzu, bai wuce haka ba. To yanzu in ka kalli waɗannan ababen da ke faruwa a yanzu, a baya mitin fa ya zo yi fa garin Sokoto, yana komawa a hanya fa aka yi attacking ɗin shi fa aka kama shi, a daidai lokacin da shi kansa a matsayinsa na basaraki yana fama da raɗaɗi da bala'i bayan shekaru sun ja, ya yi wa gwamnati hidima. Kun ji adadin shekarun da ya faɗa. Kuma abin da bincike na ya nuna min shine wannan sarkin na Gobir yana daga cikin sarakuna masu mutunci wanda al'ummarsa da jama'arsa ke tare da shi ta fuskar taimakonsu da ke. Amma ku duba ku gani irin halin da ya zo Sakkwata mitin, yana komawa akan hanya aka yi attacking ɗin shi ya samu kansa, a daidai lokacin da ita gwamnatin jihar Sokoto ta ma rage mai mukami fa daga matsayi kaza zuwa matsayi kaza fa.
Shi yasa muka faɗa muku muka ce kun ga wayannan 'yan siyasan da kuke gani, to in kana neman akabira mujrimi wanda suka lalata al'amura, su ne al-mas'ulul awwal. Yanzu sau nawa muka zo muka yi bayani, Sakkwata ta Gabas tana fama da mugun rikicin tsaro irin wannan. Waya daidai lokacin ne fa suka je suka ɗauko rigiman masarautu. Abinda kawai ya dame su baya za a yi wannan bala'in da Sakkwata ta Gabas ke fama da shi ba, shi gwamnan a magance wa mutane wannan matsalar. Idan kuka je kuka saurari jawabin yar shi da aka yi fira da ita, za ku ji abin da take cewa, irin yadda aka yi ta musu wasa da wa da hankali. Kun zo kun mayar da kadiyar sarkin musulmi ta zama matsala wacce ba ita bace matsalar mutanen wa Sakkwato. Har yanzu ni dai ban ji ba, ban sani ba, ba na tsammanin wannan abin da ya faru akwai wani space da gwamnatin jihar Sakkwato ta fitar dangane da abin da ya faru da wannan sarkin na Gobir. Ni dai ban sani ba, ban sani ba. Saboda haka irin waɗannan ababen su ne ababen da ke faruwa. Saboda haka ba za mu gushe ba, su waɗannan maɓannatan, an gane? Saboda ko da kaji muna kira muna cewa a zo a sulhu, ba muna nufin alal itlaq ba, don wannan abin da suka yi ɓanna ne kuma tsokana ne, neman rigima ne. Kai ta yi ba mamaki ma aikin da aka zo aka fara yi an ga cewa abin yana samun wa sauƙi. Ta yi irin waɗannan da gangan aka tura su su yi ma shugaban wata al'umma don a ci gaba da yamutsawa, a ci gaba da yamutsa hazo, a ci gaba da tada ƙura a ƙasar, saboda ƙurar kada ta zauna lafiya. Tunda mun faɗa muku cewa akwai rigimar menene, shuka rigimar ƙabilanci tsakanin waɗannan ɓangarorin guda biyu, Bahaushe da Bafulatani, a yankin arewa ta ba wanda za a zo a yi wa shugabansu irin wannan ya gani, al'ummarsa su gani, kuma ka ce a ci gaba da yin haka babu wani abu da zai faru. Wallahi ba zai ba. Saboda haka su wa'annan irin wa'annan maɓannata, cikin abin da muka bayar da shara, wanda suka yadda da zaman lafiya a cikinsu, to dole su yi aiki da faɗin Allah: fa in bagat ihdahuma alal ukhra fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a. To dole su tashi su yaƙi wa'annan mutanen, su yaƙi wannan ɓannar daga cikin su, cewa wannan abun ba daidai ba ne. Allah ka saka wa Malam Abdulrahman Azzamfari da alkhairi. Yana ganin wannan bidiyon bai yi wata wata ba, nan take ya fito ya yi bayani, ya yi tofin alatsi ne, ya kuma yi Allah wadai da wannan abin da waɗannan mutanen suka yi, kuma sun ci amanar addini, kuma sun ci amanar Shehu Usmanu akan wannan abin da suka zo suka yi. Don mun faɗa wasu bayanan suna da lokaci. Da haka muna kira zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto, wannan basaraken zira masa ido da aka yi har abu ya zo ya zama a based on bayanan da yadda aka yi ta yaudar su, wallahi tallahi su ji tsoron Allah, za su bar kan gwamnati. Yanzu gaba ɗaya yanzu nawa ake lissafi yanzu? Eh, kama kaddara ko ma saura shekara nawa ne, lau damat ligairi kama wasalat ilaika, da tana dawwama ga wani da su bata samu ba. To wallahi wannan rigimar da suka ɗauko ta sarauta, duk da sun riga sun yi ƙoƙarin sai sun aiwatar da abin da za su aiwata a kan sarkin musulmi, to wallahi wannan ba ita bace damuwar 'yan Sakkwato, musamman Sakkwato ta Gabas. Akwai fa local government ɗin da fa a Sakkwato ta Gabas ba hannun waɗannan mutanen baddin ɗin suke ba, amma gwamnatin Sakkwato ta dawo ta zara ido. Abin da ya dame ta shine mai alfarma sarkin musulmi, shine wa shine matsalar ta, ba wannan rigimar ba. Ya za a yi a magance wa mutane wannan matsalar, ba shi ba ne damuwarta. Ɗaya kenan. Na biyu shine su waɗannan 'yan bindigan, babu wani dalili da zai sa kullum muna faɗa makan ce wanda ya yi maka abu shi ya kamata ka yi mai. Don Allah su faɗa, sarkin Gobir suna da wani abu na zalunci da ya yi masu shi a kankin kan shi ƙarara da za su ce su bari su aiwatar da wani abu a kansa a matsayin ramuwa? Ai mun faɗa muku, in dai ku musulmi ne, Allah ce wala taziru waziratun Wata rai ba za ta ɗauki nauyin wa ba. In wasu ne suka yi muku wani abu, ku zo ku ce bari ku rama akan sarkin wa, to wannan kuma wani nau'i ne na zalunci. Kuma wallahi muna faɗa muku cewa Allah yana da sunna da wallahi kowane irin abu. Ai mun sha ba da misali, akwai inda muka yi ta kiransu a cikin ku su tuba su dawo su bari. In ƙarshe cewa bari in kai na lahira, ai shi da ya tafi ba saure ba, kai ma za ka tafi, za ka je za ka same shi, kai ma za ka je za ka same shi. Akwai wanda muka yi ta kira, ku kun sani sun in ma haɗari ne, suna da haɗari a cikinku. Muka yi ta kiran su zo su tuba. Abin da dama muke jiya muku tsoro, duk wanda ya mutu a cikinku akan wannan hanyar ya san bai mutu akan hanyar arziki ba. Yau ina suka talla Ali suke cikinku, ina su Damina suke a ciki, wayanda wayannan yan kwana-kwanan nan ne kun san wa ma qawmi Lutin minkum bi ba'id. Yadda suna kan hanyar ba su tuba ba suka mutu, wallahi kuma in ba ku daina taɓa haƙƙin al'umma irin wannan ba, wanda bai muku laifi ba ku je ku haushi ku hukunta shi da wallahi ba yadda za a yi ku gama da duniya lafiya. Annabi ya ce yana daga cikin girmama Allah, girmama ma'abucin Ƙur'ani da girmama ma'abucin furfura musulmi. Sannan wannan ya zama ita ce ɗabi'ar ku. Ai ku ba musulmi ba ne sarkin Gobir a shekarunsa, wallahi furfurarsa kaɗai ta sa ya cancanci a mutunta shi a girmama shi. Ballantana ga shi wa musulmi, ballantana ga shi kuma shugaban wata al'umma ne a mai haka. Saboda haka mu dai muna Allah wadarai da wannan abu da kuka yi farko tukunna, sannan ba ma goyon bayan shi, sannan kuma ku ji tsoron Allah. Duk wani wanda yake sana'arsa ita ce irin wannan, ya tuba kafin lokaci ya ƙure masa. Idan ko ba tuba zai yi ma a ilimin Allah, to muna roƙon Allah, Allah ya haɗa shi da abin da ya dace da shi. Saboda shi Allah ya fi kowa sanin abin da ya dace. Yau in ma mutuwa ce to shi kenan, in ma Allah kai ma ya haɗa ka da wanda ya fi ƙarfin ka ne, icen icen ku haɗu ya murƙushe ka, wa kadhalika nuwalli ba'da zalimin ba'dan. Mu dai Allah muka roƙa, idan ba za ku tuba ba ku dawo wannan aikin da kuke na ɓanna ku bar shi, to Allah ya haɗa ku da abin da ya dace da ku. Shine kawai addu'ar da muke. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar da take da alaƙa da abin da ya shafi, duk da gaɓoɓin suna da yawa amma zan yi summarizing a takaici. Maganar da Dr. Abdallah Gadon Ƙaya a satin da ya wuce a huɗu bashi ta Juma'a, wadda ya faɗi kuma ya rantsuwa da Allah akan mumbari, wanda ya ci ya rantse da Allah maganar miliyan 16 ba a basu ba kuma ƙarya ce. Asalin taron nan ya kasu gida biyu. Akwai Supreme Council for Shari'a in Nigeria. To wannan malaman da kaji an kira mutum 130 da wani abu, abin da ya kai su Abuja sun je ne su zauna da ministoci da National Security Advisor ƙarƙashin wannan program ɗin da ya taso na LGBTQ. Saboda akwai wanda na gani kidahumai, wai da Dr. Abdullah ke magana cewa abin da ya kai su kenan suka tattauna da jami'an gwamnati, sai wani ke ta auke to dama ba kun je ne ku faɗa wa shugaban ƙasa halin da ƙasa take ciki ba na matsalar da muke ciki. Saboda haka shi a gurinsa, wai su a gurinsu yanzu ko maganan wai a ji malamai su je su wakilci al'ummar musulmi a tattauna maganan namiji ya auri namiji, mace ta auri mace da sauran fasadi, su ba shi bane a gabansu. In dai za su ci su shayar da kasan dabbobi, to shine abin da ke gabansu. To sai ɓangare na biyu, wa'annan su ne abin da ya kai su. Sai da suka gama taro ne ma sannan maganar zanga-zanga ta taso. Sai aka samu wasu fasikai fajirai, sai suka zo kai suka ɗauki hoto sai suka yada, suka ce gashi nan an zauna da malamai don su zo su hana 'yan ƙasa zanga-zanga. Akwai ma wanda suka ce an zauna da malamai ne don su zo akan ƙara kuɗin man fetur. Akwai wanda suka faɗi wannan. To sai ɓangare na biyu, akwai waɗanda su suka je suka zauna da shugaban ƙasa suka faɗa mai halin da ƙasa take ciki. Su ne wa malamai mutum 10, wanda Malam Ibrahim ɗan gidan Ɗahir Bauchi na ciki, su shugaba Balalo suna ciki da sauran wasu. Wa'annan su ne waɗanda suka je suka faɗa wa shugaban ƙasa Halin da ƙasa take ciki. Da wa'annan suka je suka faɗa wa shugaban ƙasa, kaga wa'annan malaman na farko 130 da wani abu, ga abin da ya kai su. Kuma duk wanda ya san Abuja, inda Dr. Abdullahi ya faɗa a Juju Hotel, ya san bai cikin manyan hotel ɗin da zaka ce an sauke mutum ya tafi jin daɗi a Abuja. Kuma kun ji ya rantse da Allah ya ce akwai waɗanda hatta kuɗin jirgi sai da suka je suka dawo sannan aka biya. Sannan akwai wanda ya kashe naira 300,000, amma an ba shi 200,000 an ce ya haƙuri. Amma saboda mutane fasikai ne, fajirai ne, haka aka samu wasu fasikai suka yada, suka zo suka abin nan. To abin da zai ba ku mamaki, akwai wanda suka dinga cewa wai wallahi inda su ne da suka je a matsayinsu na malamai suka ga shugaban ƙasa, wai wallahi zaman dirshan za su yi, wai wallahi ba za su bar da shugaban ƙasa ba sai an cire subsidy. Kuma da suka dawo, malaman nan sun yi wa al'umma bayani abin da ya shafi mutane. Ba wani malami a ƙasar nan da ya ce yadda abin nan yake tafiya daidai ne. Amma dawo da Allah, bayan da malamai suka dawo, duk tsofaffin shugabannin ƙasar nan an kira su, sun je ko ba su je ba? Kun ji wani ya zo ya yada a social media ya ce an ba waɗannan shugabannin miliyan 16 16? Kuma su da suka je, abin da suka faɗa cewa suka yi sun yadda da yadda ake tafiyar da gwamnati. Ba haka suka faɗa ba? Amma babu shegen da ya zage su ba. Amma malamai su ne wa an gayyaci 'yan kasuwa sun je, an gayyaci sarakuna sun yi mai sun je, duk ba wanda nasu ya zama matsala sai wa? Sai malamai. Nasu ne kawai ya zama matsala. Shine abin da ake ciki, nasu ne kawai ya zama matsala. A baya Malam Daura ya taɓa ba da labarin cewa a waccan gwamnatin a farko suna zuwa duk bayan wata 3 su wa shugaban ƙasa nasiha. Da aka zo tenure ta biyu, da suka je da sunan za su yi kwana 2, sun yi kwana 1, ko da suka koma hotel an rurrufe musu wa ɗakuna. Dala an yi haka ko ba haka ba? An yi haka. To wasu da yawa, wani ko gidan gwamnatin jihar shi bai taɓa zuwa ba, bai san process ɗin da ake bi kafin a ga gwamna ba, sai ya ɗauka maganan shugaban ƙasa wasa ne. Na rantse maka da Allah, duk wanda shugaban ƙasa bai buƙatar ya ganshi, bai sai ya ganshi ba. To ko ka gani, wanda bai sani ba, in baka taɓa shiga bila ba, ɓangaren shugaban ƙasa daban, ɓangaren mataimakin shugaban ƙasa wa daban. To wannan yana daga cikin ababen da suke faruwa. Ɓangarori guda uku na gwamnati, da executive, da mai judiciary, da legislative, dala a faɗa mana wani ɓangare ne malamai ke jagoranta a ƙasar nan? Kai din Najeriya ma ba wai wani malamin addini ya tsaya ba, babu ɗan wani malami da mutane suka tambayi mai alfarma, bari ɗan malam wane ya tsaya neman wata kujera a ɓangaren executive ɗin nan, ɗan majalisa ko sanata ko gwamna, bari a zaɓe shi dan ɗan malam wane ne. Sannan da aka gama siyasan nan yanzu, a duk jihohin nan na arewa inda musulmi suka fi yawa, ka faɗa min da wace jiha ce da wace jiha bayan an gama hatta kwamishinan addini, malamai nawa aka ɗauko aka ba su kwamishinan addini? Eh, bai wuce jihohi guda biyu ko uku in ka ƙirga, inda za a ce an san wane malamin addini ne aka ɗauko aka ba shi wa. Amma fa tare da haka fa ba fa abin zagi sai kuma wa? Sai malamai. To sai maganan kujeran aikin haji. Tunda ake a Najeriya, wannan karan farko ne aka ce an ba malam Profesa Salawa. Kun ga dai ta ƙunshi aikin addini tsantsa ko? To a tarihin Najeriya wannan shine karan farko fa da aka ce an fara ba malamin addini wanda ka san wannan, eh, baka shakka. A tun jiya ne. Eh, shine karo na nawa? Na farko. Shine karan farko. So shi wanda ya gabata abubuwa sun faffaru, ba mu san hakikanin me ke faruwa ba. Za mu jira gwargwadon abin da gwamnati ta fitar daga ƙarshe, mu ma sai mu faɗa ko kuwa. Amma ni dai abin da na sani, bana akwai wasu matsaloli tun daga abin da ya shafi ita gwamnatin tarayya. Dole mu jinjina mata, ta yi ƙoƙari ta yadda da aka zo aikin hajji aka ce akwai matsala, abin da suka yi na farko sai aka ɗauko 90 biliyan sai aka saka a matsayin gudunmawa. Shi yasa muka ce ita ɓanna, tallafi aka saka aikin hajji. Shi wancan namun da ya zo sai ya cire subsidy, Eh? Shi kuma wannan ya yi ƙoƙari da ya ɗauko biliyan 90 ya sa a matsayin tallafi a ɓangaren wa. To cikin matsalolin da aka samu, mu dai ba mu san daga ina ba ne, ni na je, kuma ni ba gwamnatin tarayya ba ce ta bani kujera. Yauwa, wani bawan Allah ne ya biya min ta international, ya ce in je in karantar da mutane addini. Dan kar ma ka ɗauka, dan akwai waɗanda na ji suna cewa wai a yanayin nan, masu cewa ni ma na samu. Yawa, to ni ba gwamnatin tarayya ba ce ta bani ba, kuma ina cewa waɗanda gwamnati ta ba su ba daidai ba ne, su ma 'yan ƙasa ne. Dan ba mamaki ni ma gobe ko ji ba a bani. Ko kuwa ni ban ce ba daidai ba ne, amma ni dai ba a bani ba. Wani bawan Allah ya biya ta international dan in je in karantar da mutane. Akwai waɗanda suka zo suna suka, suna cewa yaya za a yi ana cikin irin wannan yanayin na yunwa, wai a biya wa malaman addini su ta ni kai ni ban ma san yaushe ne ɗan Najeriya zai daina jin yunwa ba. Shekara 12 da rasuwan Malam Albani, kafin ya rasu akwai karatun shi da naji yana maganar yunwa ta damu mutane. Masara ta fi ƙarfin talaka a wancan lokacin. To yanzu ban san yadda za a yi ba. Yanzu ga sanata guda fa sukutun wanda ke karɓan miliyan 20 da wani abu, shi ma ya ce yunwa ta kama shi, yana buƙatar tallafi. To ni na kasa gane wai to sai ya zamanto wasu tunaninsu, sai ya zamanto wasu tunaninsu kamar gabaki ɗaya kuma wani irin aiki a doron ƙasa a daina, sai ran da mutane suka yi suka ƙoshi. Haka ake. To sai ya zamanto har an dawo wasu na sukar abincin wasu. Na ba da misali nake yanzu tafasa da wasu ke cewa ana ci, ni a shekaruna tun a baya na san gurare da dama da ake cin tafasa. Ba haka ba ne? Abin da yake abinci a wajen wata al'umma, mu gane, ba fa shi ba ne abinci a wajen wa. Ni na zauna ƙauyukan da ni na san ana cin ganyen dankali, kuma ni na ci tunda na zauna a ƙauye. Kakka ɗauka ko maraye a shafi ɗaya ne, mun rayu a shafi na biyu. Mun rayu a ƙauye, mun san yadda rayuwar take cikin ta dabanta. Sannan muka dawo cikin gari muna rayuwa. Wataƙila kai kuma ɓangare ɗaya ka sani na rayuwar. Ko yanzu bari ba ku misali. Yanzu kwaɗo a nan yankin dala abinci ne ga mutane, amma a Cana fa? Eh, a to yanzu shikenan sai in dawo in ta suka kwaɗo don wasu na cin kwaɗo a wani guri. Garin rogo asalin dala abincin mutanen nan yankin ne, amma dan Allah garin rogo abinci ne ga wasu a nan ƙasar a wani yankina ko ba abinci ba ne? Ba abinci ne, ya zama. To magana ta ƙarshe da nake so in rufe da ita, ita ce wannan. Malaman da su kansu suka je wajen in ka nema za ka da an ce a kan abin da ya shafi haƙoƙinsu an samu wasu matsaloli. So mu kiran da muke daga ƙarshe, na faɗa na ce mu dai ba ta nan muka je ba, kuma wanda suka je ta nan mu ba mu ce sun yi laifi ba, don su ma 'yan ƙasa ne. Kuma duk wanda ke wannan maganar banzan da shi aka ba aka ce ya tafi, shi ma yana ganin cewa an masa wa an masa ainihin wato daidai. To mu ba suka muke ba, naka ta wannan ɓangaren gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari kuma dole a yaba mata. Amma idan ka kalli yadda farashin abin nan ya tashi lokaci ɗaya, da yadda guzurin alhazai ya caccanza lokaci ɗaya, tunda Bahaushe yana magana ƙaramar kujera da babbar kujera, ka san asali da an ɗauka cewa an je zaman jirgi ne akwai ƙato akwai ƙarama. Ba haka ba ne. Idan za a ɗauki dala 1,500 a baka a matsayin guzuri shine babba, in dala 1,000 ne shine wa ƙarama. To amma tare da gwamnatin tarayya ta sa wannan gudunmawan tallafi ko, sannan ta kawo mai kuɗin aikin hajjin ya hau, kowane alhaji a wancan biliyan 90 ɗin da kuɗin ya kai miliyan 6, aka sake cewa ya ƙaru saboda hauhawar dala. Ku je ku bincika za ku ga, ni na je na ga matsalolin da idona ya ganin min a aikin hajjin bana. Za ku samu kes ɗin wasu jihohin da Aka ba su kuɗi a matsayin guziri babba shine jihohin da aka ba su dala 400. Dala nawa? Na rantse muku da Allah, akwai jihohin da wasu kafin su bannan za a ba su dala 100. In Alhaji ya sauka aka ba shi dala 100, shikenan an sallamai. So wannan kuma daga ina ne? To wannan kuma bincike za a yi. Yau in an bincika kuma duk wanda aka samai da wannan, ta kuma inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha yana nan, shikenan kawai. Saboda haka shi Professor Sale Pakistan da aka ce an bashi wannan kujera yanzu, wallahi na farko yana buƙatar addu'a, dan ba wani maganan ɓoye-ɓoye. Guri ne wanda yake akwai 'yan rufa-rufa da 'yan wa. Duk wanda aka ce an bashi mukamin irin wannan, a matakin farko abin da yake buƙata shine addu'a. Don wallahi tallahi sai in ya gama tukunna lafiya lau, sannan za a zo ana masa wa, ana masa wa. To matakin farko yana buƙatar addu'a, shine abin da yake buƙata na farko. Sannan a mataki na biyu, duk abin da wani ya a gabanka na kurakurai ne kaga ya samu matsala, to amfani da hankali shine kai kakka maimaitawa irin waɗannan ababen. Saboda haka magana ce cikin magana, wanda ke fahimtar abin da nake nufi shine. Amma yanzu a matakin farko mu muna masa addu'a da sunayen Allah masu tsarki, abin da aka ɗora masa na nauyi Allah ya masa tawfiki, ya ja hannunsa, ya bashi ikin soke wannan nauyin. Mu ita ce addu'ar da za mu yi masa a farko. Allah kuma ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. Sai dan uwa Malam Muhammad Awal da muke karatu da shi a nan gurin, na san ba kowa ba ne watakila zai iya gane shi, watakila sai idan mun nuna hotonsa ko? Ok, an gani ko? To dan uwa Malam Awal, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Malam Awal mutumin kirki ne cikin abin da ya bayyana gare mu. Ga hotonsa na san da yawa watakila musamman waɗanda suka zo daga baya, shine wannan. So ya yi jinyar a fotufo ba doguwa ba, sati ɗaya. Shekaran jiya da daddare ya rasu, jiya aka yi jana'izarsa cikin ruwan nan. So saboda haka Malam Awal mutumin kirki ne gaskiya. Kusan duk wanda Malam Awal za su haɗu a hanyar Allah suke haɗuwa. Sannan a iya binciken da muka yi, Malam Awal tun da ya taso har ya bar duniya ba a taɓa sanin yana da wani abokin faɗa ba, ko da na sa'in sa ne shi sa'in sa a raba su. Saboda haka ya rasu ya bar 'ya'ya guda 11 ko shida ne. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan Malam Awal, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, Allah ka sa iya wahala kenan. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.